وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا من يملك الحوائج السائلين ويعلم الضمير الصامتين لكل مسألة منك سمع حد وجواد عتيد. اللهم ويدك الصادقة ويدك الفاضلة ورحمتك الواسعة. صل على محمد وعلى محمد وأنت قدر لي للحوائج للدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
يا رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Barista Bello M. Umar domin ya yi magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa wannan nasara da mai girma ciyaman ya mu samu ya samu, kuma muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan bashi iko da ya ziyarce mu, ya zo ya yi muna godiya akan irin gudunmuwar da mun ka bashi ta ba da haɗin kai a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya, alhamdulillahi. Kuma shirye ita wannan kasuwa ta mu take mai albarka da goya mashi baya 100% ga duk ƙoƙarin da yake yi na shirye muke wannan ƙungiya ga goya mashi baya 100% ga yaƙar marasa gaskiya da ke cikin wannan al'umma tamu, insha Allah. Sannan abu na biyu, muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan bashi iko da ya yi ya zo ya kawo mana wannan ziyara. Mun gode, Allah Ubangiji ya mai da shugaba lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma ciyaman na wannan kasuwa ta mai albarka, muna godiya sosai sosai. Ai da ciyaman ya magana ba.
A bari tun da ya ci, bari ya ci, bari ya ci.
Kuma ya ga ya cancanci ya zo ya ma 'ya'yan wannan kasuwa godiya da irin jajircewar da murnar da suka yi akan nasarar da Allah ya bashi. Ya ga cewa ya kamata ya zo katankan da kai ne ba ya turo ba, ganin cewa yana da esco har kusan guda uku ko huɗu ma cikin wannan kasuwa ta mai albarka, kuma shi ɗan wanga kasuwan ma ne katokan. Don haka ya ce bari ya zo ya muku godiya da irin jajircewa da shaidanin rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a wannan kasuwa mai albarka, muna muku fata alkhairi. Za mu buɗe taro da addu'a kayan mu ci gaba da bayani.
Ai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin.
Yayo. Muna karɓar bakuncin zaɓaɓɓen ciyaman da kuma executive ɗin shi waɗanda aka zaɓa su zo su yi muku godiya da irin performing da kuka yi na ganin cewa kun zaɓe su a matsayin jagorori. Wannan shine makasudin zuwan shugaba wannan kasuwa tamu mai albarka. Ranka dai, bismillah.
Wanni na wannan ƙungiya tamu, abokan tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu girma, babban makasudin mu na kawo muku wannan ziyara shine don mu miƙa tare da jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ku, ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an shirya wannan zaɓe namu tun daga sayan fom har zuwa screening har zuwa harkar shari'a da aka yi har zuwa abin da ya kai ga shi kan shi ainihin yin zaɓen. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an yi lafiya an ƙare lafiya. Da wannan muka ga dacewar ya kamata mu zagaya kasuwannin da aka gare mu nan cikin garin Gusau domin isko shugabanni, mu yi masu ban gajiya, mu kuma yi masu godiya. Kasancewar kun yi iya ƙoƙarinku na ganin mabiyanmu da ke cikin wannan ƙungiya waɗanda ke ƙarƙashin kulawarku, kun ja hankali, kun yi nasihohi, kun yi gargaɗi, kun yi duk abin da ya dace ganin ba da umarnin an ba da haɗin kai an yi gudanar da wannan sha'anin zaɓe lafiya kuma an ƙare lafiya. To duba da wannan, duk mutumin kirki ya kamata lokacin da aka yi mashi wani abu na nagarta to ya saka da irin abun nagarta da an kai mashi. So mu ba mu da wani abu da muke iya saka maku ille godiya.
Kamar yadda na faɗi jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya maku abun alkhairi ku saka mashi, idan ba ku da abun da za ku saka mai to ku yi mashi addu'a. To mun zo mu yi godiya gare ku kuma mu yi maku addu'a. Wannan gudunmawa da kuka bayar har aka yi wannan sha'ani lafiya aka ƙare lafiya, Allah ya saka muku da mafifici alkhairi. Abu na gaba, a ƙara jaddada muku cewa ita wannan tafiya muna ƙara roƙo gare ku a ƙara wayar da kan mabiya, a ba da haɗin kai yadda ya kamata domin mu gudu tare mu tsira tare. Sannan mu ƙara wayar da kan 'yan uwa cewa mu ƙara tsalkake wannan sana'a tamu, kar mu yadda mu sanya rashin gaskiya ko zalunci ko ha'inci a cikin wannan sana'a tamu, domin in muka yi wannan Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu. Ko ba komai yanzu dai muna iya alfahari, in ba mu san ko ina ba mun san Zamfara. Babu wata ƙungiya wadda duniya ta sani kuma ta yi wani abu wanda an kasanta irin wannan ƙungiya ta mu ta 'yan communication. To babu abin da zai ƙara muna mutunci da kima da ɗaukaka da daraja ga al'umma sai ta hanyar ƙara kiyaye gaskiyarmu da kuma tsalkake sana'armu. Da haka mai girma ciyaman, muna ƙara roƙo gare ka a wannan kasuwa taka, duk wanda an ka san yana yin wani abu wanda ba daidai ba, to Allah a sa mai ido, a mai nasiha, a ja mai kunne. In ta kai ga bai ji nasiha ba, an ja mai kunne abun bai yi ba, to a kawo koken shi ga uwar ƙungiya ta ƙaramar hukuma tamu. In abun yayi wakin shi kenan, in bai yi ba a kawo shi zuwa ga uwar ƙungiya ta jiha. In abun bai yi ba to daga nan za a san me ya kamata. Da fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zuwa godiya da jinjina a gurinmu akan ba da gudunmuwa da haɗin kai akan yanayin ganin an yi zaɓe lafiya an ƙare lafiya. To abu na biyu kuma da zan ƙara kira gare shi shine gaskiya a jawaban mai girma zaɓaɓɓen ciyaman wanda ke sama mulki yanzu na cewa yana buƙatar ganin cewa an ɗan kamanta an kimanta akan yanayin saye da siyarwa akan wannan kasuwa ta mai albarka. To muna son mu ƙara faɗa mashi da murya mai ƙarfi cewa gwargwadon hali ga irin tsarin dokoki da muka san da su na ɓangaren sayan waya ta hannu daga wurin wanda za mu siyi da kuma tsarin siyarwa da ya za a yi mu tsarkake siyarwa ga wanda za mu siyarwa. Insha Allahu za mu ba shi goyon baya 100% a kan asalin waɗannan dokokin da muka san da su, kuma za mu kiyaye sosai akan cewa za mu tsarkake kasuwanmu, za mu bi doka da oda, kuma duk wani abu da ya zo aka ce gashi daga wurin ƙungiya ne, tun daga mataki na local government a mataki na jiha, insha Allahu za mu biyayya gare shi 100%. Wassalamu alaikum.
To bayanin mai girma ciyaman kenan na wannan.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وتذل بها النفاق والمشركين وعداءك وعداءنا اعداءنا اعداء الدين. آمين. اللهم من ارادنا بالسوء او الشر او مكيدا فارده ومن كادنا فكده. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وتذل بها النفاق والمشركين وعداءك وعداءنا اعداء الدين. اللهم اغفر لنا جميع الذنوب انه لا يغفر الذنوب الا انت برحمتك ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
Wannan nasara tashi ta komawa karo na biyu na shugabancin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Chairman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله الطيبين وبعد. Mai girma shugaban wannan kasuwa mai albarka, masu girma 'yan uwana abokan kasuwanci, musamman sabbin shugabanni tun daga Bias 1, Bias 2 da sauran dukkan zaɓaɓɓu wayanda Allah ya ba nasara a kaka wannan zaɓe da mun ka ƙare mai albarka. 'Yan uwa 'yan kasuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, babban makasudin kawo maku wannan ziyara ba don komai ba sai don mu jaddada godiyanmu bisa ga karamci da ɗiwaici da kuka yi muna. Tsakani da Allah ba mu da wani abu da za mu saka muku da shi wanda ya wuce godiya. Musamman Kowa ya san sha'anin zaɓe sha'ani ne wanda ke ɗauke da ƙalubale da rikirkice-rikirkice da rigingimu, amma Allah cikin ikon shi yasa kuka ba mu haɗin kai, kuka ba mu goyon baya, aka yi wannan zaɓe lafiya, aka ƙare lafiya. Muna godiya gare ku yadda kun ka nuna jajircewa ku da Allah ya sa mu zaman muku ‘ya'ya ba shagu ba. Da izinin Allah, wannan sabuwar tahiya ce ‘yan uwa, waccan tahiya da an kayo tsohuwa an haɗu da kurakurai da kwamacala da taɓo, kuma sanci ya ta jamu. To amma ku sani yanzu dai kun ga sabbin huskoki. Akwai Alhaji Sale Wina a ciki, akwai Sadaukin Galadima a ciki, akwai mai katon tumbi kane na ga yanan babban chief security. To da dai sauransu. Wannan tafiya Allah cikin ikon shi ya zaɓo daga kowane gehe, ya tantance, ya zaɓo muna jajirtattu nagartattun mutane waɗanda insha Allahu a wannan tafiya muna masu tabbatar muku za a zo da sabbin tsare-tsare da nasarori da muke hange daga Allah. Da izinin Allah subhanahu wata'ala sai kun yaba fiye da yabon da kun kai a baya. Daga ƙarshe ina kira ga shugaba na wannan kasuwa da 'yan uwa abokan tahiya na wannan kasuwa, don Allah mu ƙara dagewa, mu jajirce, mu tsalkake kasuwancinmu. Allah bai taimakon azzalumi. Duk wanda ya sa zalunci a cikin sana'a shi baya zai tai bai gaba. In ko ga ya tahi gaba to ta lalace ta Allah gaba sanci zai ɗauke shi. Don haka wannan shugabanci ya shigo da himma ta ganin dukkan wanda ya kiyaye gaskiya, amma yau da gobe cikin jarabawai na Allah suka same shi, tun daga mataki na unit na kasuwa har mataki na local government, har mataki na gehen mu na uwar ƙungiya ta jiha, har mataki na wannan ƙungiya tamu ta tarayya. Za mu bi duk lokacin da ɗan uwa ya samu matsala, da izinin Allah subhanahu wata'ala sai mun yi iyawayen mu sai an so mashi haƙƙin shi. Ko ba komi dan raunin da aka gare mu a baya, kun san na ce muku yanzu an samu turaku ga wata tahiya. To a baya muna da rauni, amma wannan ƙungiya, wannan kasuwa ta san in ta waiwaya baya akwai dan uwa da Allah ya taɓa kawo mu jarabawa, wanda shine Imrana. Imrana kun san Allah ya kawo mai jarabawa daga Gusau aka kai shi nan area command, daga area command har ya ta jihar Osun. Kun tuna cikin jajircewa da Allah ya ba mu muka bi aka ta ƙoƙari da har Imrana ya komo ma iyalin shi. Da babu ƙungiya to yau ko Imrana na gidan yari ko an halbe Imrana ko wani abu mai kama da wannan. To don haka ƙungiya tana da muhimmanci ga ɗan kasuwa. Mu riƙe gaskiya, mu kiyaye amana, kuma a girmama shugabanni. Tsakani da Allah za mu iya wayan mu mu yaƙi ƴan uwanmu mu wa kanmu amma marasa gaskiya. Za mu yi iya wa kanmu mu taimaki ƴan uwanmu amma wanda ya kiyaye gaskiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya ƙara ma jarin mu albarka. Allah ya ƙara mu kasuwancin mu albarka. Allah ya sa a ce 'yan communication sana'a su tahi kowace sana'a faɗin jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta'ala muna godiya da shugaba bisa girmamawa da aka yi mana. Mun gode, mun gode, an nuna mana karamci. Kuma ba mu yi mamakin haka ba gaskiya, saboda duk wa'anda aka zaɓa shugabanni masu karamci ne, duk muna hulɗa da su. Babu wanda ya taɓa, babu wanda muka yi hulɗa da shi ya ce mana kai ar. Mun gode ma Allah, kuma wannan zaɓe zaɓen Allah ne. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya ba su ikon riƙa wannan shugabanci.
Amin.
Allah ya dafa musu.
Amin.
Kuma shugaba ya ce a rufe da addu'a. Wa sallu ala nabi.
Sallallahu
اللهم انت الاول فليس الظاهر فليس بعدك شيء، وانت الظاهر فليس شيء، وانت الباطن فليس دونك شيء. فقل لنا يا اول يا اخر يا ظاهر يا باطن.
آمين.
انت ولينا مولانا فنعم المولى نعم النصير.
آمين.
اللهم ارفعنا الجهد والجوع والقرية وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك.
آمين.
Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
Amin. Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu.
Amin.
Shugabannin mu tun daga matakin shugaban ƙasa har gwamna har matakin su shugaba ya mu samu, Allah ka dafa musu.
Ka kira ni ɗazu ina surutu, na ji wani ke tsawa na hito ko na kira kai ma busy.
Allah mai
Kawai na kira ka ne mu gaisa.
Ok, ka ga
Shiya Allah ka shaida maka hanya madaidaiciya, ka ɗaukaka mu, ka ba mu kara ta musamman. Allah ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu zuri'ar mu albarka. Dukkan abin da muka tsoro zahiri da batini, Allah ka mu kara ta musamman akan shi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, yashfa'u illa bima sha'a, وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Ya rabbil alamin. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wayannan su ne zaɓaɓɓun da Allah ya ba nasarar lashe zaɓen da na gabata. A cikinsu muna tare da mai girma zaɓaɓɓen ciyaman na wannan ƙungiya ta mai albarka ta Union of Communication Zamfara State, kuma muna tare da mataimakin shi Alhaji Malata Sadauki, kuma muna tare da publicity secretary Alhaji Rabi'u Nodile, kuma muna tare da Bashar Baban Tima wanda shine chief security 1, sannan muna tare da Rakiyar Step PRO 2 wanda ɗan gida ne naku ne, sannan muna tare da financial secretary mass communication, sai ni mai gabatarwa, ni ne ni samu nasarar lashe zaɓen step PRO 1. To muka ga cewa ya kamata cewa mai kurungun ya zo muku wannan gida domin ya gode muku da gwarzon ƙoƙarin da kuka yi, da kuma taya shi addu'a da kuka yi, da kuma murnar da kun yi na lashe wannan zaɓe da ya yi. A gurguje, saboda kowa ya koma wurin kasuwancin shi, za mu ba mataimakin shi, shine Alhaji Bashir Malata Sadaukin Galadima, domin ya ce wani abu kafin shi mai girma ciyaman ya ce.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci su tabbata ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. A hakikanin gaskiya mun zo domin mu gudanar da ziyara mai albarka a wannan kasuwa ta mai albarka, kasuwa mafi girma in an cire Bebeji Plaza a wannan gari mai albarka. Mu gudanar da godiyanmu bisa goyon bayan da aka samu har Allah ya sa aka yi nasara a wannan tahiya. Jajircewa kuce da kuma shugabannin wannan kasuwa irin su Shehu Wawo wanda suna cewa da na gudanar da wannan zaɓe har Allah ya ba da nasarar da aka samu. Muna godiya, muna farin ciki, kuma ku sani wannan insha Allah sabon tahiya ce aka ɗauko. Dukkanin kurakuran da aka yi baya, da iko Allah za a gyara su. Muna roƙon haɗin kanku da goyon bayan ku da gudunmuwarku, mu tsaftace kasuwancin mu, mu gudanar da shi hanyar ta dace. Dukkanin memban mu da ya samu matsala, dan duk wanda ke kasuwancin waya an sani jaraba na bijiro mai, da duk wanda ke kasuwancin saka yan abu, to duk wanda matsala ta samu insha Allah sai da ƙarfin bai ƙare. Kuma da ikon Allah ko ce irin matsala ce muka tankare ta, da ƙarfin Allah za mu kai ƙarshen ta.
Allah ya
Muna godiya da haɗin kanku da kuma lokacin da kuka ba mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, Saraukin Galadima kenan, vice chairman, ya gabatar da jawabin shi na wannan kasuwa mai albarka. Kamar yadda kowa ya sani, ita wannan kasuwa uwa ce wanda duk wanda ka harkar waya in dai nan cikin jihar Zamfara ne, to a nan ya fara. Ni wannan kasuwa ta wuce ma uwa gare ni, kakaci gare ni, saboda ni na yi ciyaman na wannan kasuwa tsawon kusan shekara 7 ina ciyaman na Jari Bola. Don haka ni kakaci gare ni, ba uwa ba. Da ƙarshe za mu ba mai girma zaɓaɓɓen ciyaman domin ku ji jawabi daga bakin shi. Mai girma ciyaman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mai girma ciyaman na wannan kasuwa mai albarka, Alhaji Shehu Lawali Wawo, wanda ya wawaso muna ƙuri'u sun ka zo gare mu, masu girma ‘yan uwa abokan tahiya, masu girma ‘yan uwanmu ‘yan kasuwa na wannan kasuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda bayis ina faɗi, babban makasudin abun da ya kawo mu wurin ku shine jaddada godiyanmu gare ku. Gaskiya wannan kasuwa tamu ta Jari Bola, kusan kamar yadda PRO ya faɗi, to in ma akwai abun da ya wuce kaka, to ni ina iya kiran ta kaka na kaka na ta 'yan waya ta jihar Zamfara, don duk wanda ka hulɗa harkar waya tsakani da Allah ya san da Jari Bola ita a founder, ita ce foundation na harkar communication a faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. Muka ga dacewar namijin ƙoƙarin da kun kai muna Na ba da haɗin kai ganin an yi zaɓe lahiya an ƙare lafiya, to ya kamata mu zo mu yi jinjina da godiya gare ku. Yadda wannan kasuwa ta tara ɗimbin matasa da Allah subhanahu wa ta'ala bai sa 'ya'yan wannan ƙungiya na wannan kasuwa suna da haɗin kai ba, kuma suna da biyayya ga shugabanni ba, to da da wuya a yi zaɓen nan lafiya a ƙare lafiya. Kuma lalle mun gamsu, mun yarda da cewa wannan kasuwa 'ya'yan wannan ƙungiya da ke cikinta suna da ladabi da biyayya da tare da bamu goyon baya 100%. To wannan gudunmuwa da kuka bamu, da izinin Allah subhanahu wata'ala ba za mu watsa muku ƙasa ana cewa ga gwiwa ba ko? To mu ko burbuɗin ƙasa ma ba za ku gani ba insha Allah. Don haka bisa ga haɗin kan nan da kuka bamu, muna neman lunkin balunkin haɗin kanku, domin yanzu wannan sabuwar tahiya kun dai ga sabbin huskoki, kuma kun san masu nagarta ne. Allah ya kawo masu ilimi da masu abun hannu da masu rufin asiri da masu hanya inda ƙaho wani ba ta iya kaiwa cikinmu, to Allah ya kawo sabbin jinin da suna iya kaiwa a wurin. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙarahuna domin taimakon kanmu da kanmu da izinin Allah ta'ala. Kamar yadda mai girma baya ya faɗa, mu kiyaye gaskiya, mu kiyaye amana. Mun sani a yanzu wannan kasuwa tana ɗaya daga cikin wuraren da maƙiya ke ma jiha da mugunyar kalma. To don Allah mu yi ƙoƙari mu wanke kayayyakinmu, in nace kaya ina nufin zukatanmu, mu wanke zukatanmu akan wannan sana'a tamu, mu tunkari Allah subhanahu wata'ala gadam-gadan da gaskiya, wanda in mun yi haka nan Allah zai taimake mu. Mu tsalkake kasuwancinmu, mu wa mu, mu kiyaye amana juna, mu kiyaye amana kwastoma, kan mu yadda mu cuci juna, kan mu yadda mu cuci kwastoma. Idan ba mu cuci junanmu ba, ba mu cuci customers ba, duk lokacin da kaddara Allah subhanahu wata'ala ta kawo ba a fata, kamar yadda mai girma baya zai faɗi ga ɗaya daga cikinmu, to za mu yi tsaye da izinin Allah subhanahu wata'ala tun daga Jari Bola har zuwa birnin tarayya Abuja sai mun an so dan uwanmu duk inda ta yin Allah ya ja. Daga ƙarshe muna ƙara jaddada godiyanmu ga shugabannin wannan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Lawali Wawo. Mun ya nuna muna bikin da mun ka taɓa mai can baya, to ya mai da buki. To da haka mun ka zo mu ƙara godiyanmu, duk da bai kamata in faɗi haka ba, amma wanda duk ya soka kuma ya maka aikin alkhairi, to kamar yadda Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith, ni'ima ta Allah ce don wani ya nuna maka soyayya, ya nuna muna soyayya, to muna alfahari ba da bugun gaba ba da wannan soyayya da ya gwada muna. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka ma 'yan wannan kasuwa da alkhairi, kuma in Allah ya da za mu bullo da sabbin tsare-tsaren da za su ciyar da 'ya'yan wannan ƙungiya gaba da izinin Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya amshi wannan karamci da aka kawo mashi a wannan kasuwa tashi. Alhaji Shehu Wawo, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina yi ma shugabanni na jiha barka da zuwa wannan kasuwa wadda sun ka ce mai ɗumbin tarihi, kuma haka ne. So alhamdulillah, muna jaddada ma ƙungiya ta jiha cewa kasuwar Jari Bola ko unit ɗin Jari Bola unit ne mai biyayya ga na sama gare shi. Sun sani ko da daddare aka kira mu an ka ce mu zo, sai mun kawo kanmu. Dan an neme mu cikin awa guda, mun ka zo cikin minti 35 in ban mance ba. Sannan babu wata doka da aka ce yau ga an samu Jari Bola da uwar ƙungiya kaso ta jiha da ta ce a'a, ita bata yarda da ita ba. Don haka ina ƙara waɗi da babban murya cewa kamar yadda ya waɗi, yanzu an yi sabon zaɓe, kuma Allah ya ƙara ba wanda shine shugabanmu farko, kuma Allah ya ƙara mai da shi matsayin shugaba na biyu, kuma ya samu surki tare da wasu manyan mutane waɗanda kamar yadda ya ce da abunsu kuma masu zuciyayi ne, masu tausan na ƙasa gare su ne, kuma inda ƙahon mu bata kai ba za su ƙara jin ta kai wurin. To har yanzu muna yawo da ƙoƙon baran mu a muna adalci, an muna amma a ƙara muna adalci, kuma Jari Bola za ta zama mai biyayya da izinin Allah.
Ubangiji, muna roƙonka gaya bakka dubara ku, Allah ka maku jagoranci. Allah ka taimaki wannan ƙungiya tamu. Duk wani wanda ke bin ta da sharri, Allah in yana da rabon shirwa ka shiryar da shi, in bai da rabon shirwa Allah ka mai da abun shi gare shi. Ya Ubangiji, ka kawo mana sabon arziki, ka kawo mana zaman lahiya. Allah ka taimaki wannan gwamnati ta wannan jiha, ka ba ta iko yin adalci ga talakawanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, bayanin mai girma.